A cikin wasu rahotanni da kafafen watsa labarai na ƙasar Koriya ta Kudu suka ayyana cewa shugaban ƙasar Kim Jong-un ya ayyana cewa ƙasarsa ta Koriya ba za ta taɓa amincewa da ƙasar Isra'ila a matsayin ƙasa mai 'yancinta ba, inda ya ayyana cewa duk wani yunƙuri da ake na ayyana ƙasar Isra'ila a matsayin ƙasa mai cikakken iko, yankin Pyongyang ba za ta taɓa amincewa da ita ba, kasancewar ƙasar ta kasance an gina ta ne ba bisa ƙa'ida ba, yayin da ya ayyana yankin gaba ɗaya a matsayin yankin mallakin Falastinawa. Fadar shugaban ƙasar ta Koriya wato Pyongyang ta ayyana Isra'ila a matsayin wani sashi da aka dasa shi domin ƙaddamar da ƙudurin mulkin mallaka na ƙasar Amurka tare da ayyana cikakken goyon bayanta ga al'ummar Falastinawa da ke rayuwa a yankin Gaza. Sanarwar ta ayyana tare da ƙalubalantar hukumomin ƙasar Isra'ila da laifin aiwatar da kisan kiyashi a cikin yankunan Gaza tare da karya dokar ƙasa da ƙasa. So amma a cikin ci gaban wani labarin guda, gwamnatin ƙasar Lebanon ta kama mayaƙan Houthi wanda suka kasance 'yan asalin ƙasar Syria da kuma 'yan asalin ƙasar Yaman a cikin sumaman da dakarun sojin suka fara ayyana kaiwa a gurare daban-daban a cikin ƙasar a jiya. Jami'an tsaron a ƙasar Lebanon sun ayyana kama mutanen ne lokacin da suke gudanar da kasuwanci a cikin ƙasar, wanda jami'an suka ayyana kasuwancin a matsayin samarwa da ƙungiyar ta Houthi kuɗin shiga. Wannan al'amari yana nuna cewa da har zuwa wannan lokaci ƙasashen Larabawa ba su hankalta ba akan yunkurin mamaya da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da yi a yankunansu, ta yadda a wasu lokutan zaka samu wasu ƙasashen suna marawa ƙudure-ƙuduren Amurka da kuma ƙasar Isra'ila baya, duk da kasancewar sanin kowa ne yunkurin ƙwace makaman hannun ƙungiyar Hezbollah yunkuri ne da ƙasar Amurka da kuma marawa bayan Isra'ila, duk da kasancewa akwai babbar barazana ga ƙasar cikin gidan Isra'ila ta hanyar da suka ayyana cewa matuƙar ƙungiyar ba a raba ta da makamanta ba da gwamnatin ƙasar ta Yaman ba su raba ƙungiyar ta Houthi da makamanta ba har zuwa lokacin afuwa ƙungiyar Hezbollah da makamanta ba har aka wuce ƙarshen watan August, to zuwa kan kowane lokaci ƙasar Isra'ila za ta ci gaba da mamayar yankunan na ƙasar ta Lebanon, yayin da suka ayyana cewa matuƙar aka tabbatar an raba ƙungiyar da makamanta, Isra'ila ka iya janyewa da guraren da ta kama a cikin yankunan na ƙasar Lebanon. To sai dai a ɓangare ɗaya fa ƙudurin ka iya zama wani roman baka ko kuma shigo-shigo ba zurfi da ƙasar Isra'ila ta saba yi wa nahiyar ta Larabawa, kasancewa alƙawarin ƙasar Isra'ila ba alƙawari ne abin yadda ba, musamman idan ƙasar ta fi ƙarfinka. A jim kaɗan da kammala ayyana sabunta sunan Ministry of Defense na ƙasar Amurka wato Pentagon, shugaban ƙasar America ya ayyana cewa matuƙar shugaban ƙasar Rasha Putin bai dakatar da yaƙin da yake wanzuwa a yankunan Ukraine ba, to kowane lokaci zuwa yanzu shugaban ƙasar zai iya gamuwa da mummunan martani. Barazanar da na zuwa lokacin da aka ayyana sabon sunan na Department of Defense na ƙasar Amurka wato Pentagon zuwa Department of War, ma'aikatar yaƙi. To sai dai a ɓangare ɗaya shugaban ya ayyana cewa zai karɓi bakuncin shugaban ƙasar Rasha tare da shugaban ƙasar China a yayin wani babban taro da za a gabatar na ƙungiyar G20 wanda zai gudana a Miami da ke cikin ƙasar ta Amerika, wanda shugaban ƙasar ya ayyana lamarin taron a matsayin wani babban al'amari yayin da shugabannin ƙasa uku za su ƙara haɗuwa a guri guda. Har zuwa wannan lokaci da ƙasar Amurka na ganin taron da ƙasar China ta gabatar na Shanghai SCO Summit a matsayin wata babbar barazana wadda ke da alaƙa da takalar ko kuma ganin an yi jayayya da ikon da ƙasar Amurka ke da shi a matsayin super power, duk da cewa shugabannin ƙasar China sun musanta ikirarin na shugaban ƙasar Amurka. To sai dai a gefe guda an tabbatar da taron na da nasaba da yunkurin da ƙasar Amerika take yi na ci gaba da gallazawa abokananta sakamakon ayyana ƙudurin America First wanda shugaban ƙasa Donald Trump ya ƙara ɗabbakawa a bayan dawowarsa mulkin ƙasar ta Amurka.